Izzar So episode 37. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na Izzar So episode 37. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Izzar So episode 37. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Izzar So shiri ne mai dogon zango wanda Nura Mustapha Waye ya rubuta sannan kuma ya bada umarni. Wanda kuma ya ɗauki nauyin shirin shine jarumi Lawan Ahmad. Shirin Izzar So shiri ne da ya samu karɓuwa a duniya gabaki ɗaya, domin kuwa ya zo da sabon salo da kuma sabon sauyi, yayin da ya kawo sauyi a masana'antar ta Kannywood. Idan ba ku manta ba, masana'antar Kannywood ta yi kamar dai za ta ruguje, kasancewar rashin samun ci gaba da kuma nasarori, abin nasu sai ya zama babu wani nasara a kai. Hakan ce ta sa ake wa Kannywood kallon wani irin abu. Sai kuma daga baya lokaci ɗaya sai wannan jarumi mai suna Lawan Ahmad ya fito da wannan sabon shiri na Izzar So, yayin da ya ƙirƙiri sabuwar channel a YouTube mai suna Bakori TV. Ya fara ɗora wannan shirin nasa a cikin ita wannan channel. Hakan ce ta sa mutane da dama suka yi ta neman shirin, suka yi ta jiran lokacin da za a sake shi, domin kuwa ya amfani da manya-manyan daraktoci da manya-manyan 'yan wasan Hausa mata da maza irin su Ali Nuhu, Adam Zango, Falalu A. Ɗorayi, Rahama Sadau da dai sauransu. Suka tallata masa wannan bidiyo nasa. Hakan ce ta sa ya samu karɓuwa a wurin mutane da dama, yayin da a yanzu yake da mabiya a cikin wannan channel nasa na Bakori TV sama da mutane 400,000 da 'yan kai. Wannan ba komai ba ne illa nasara da ya samu. Idan dai ba ku manta ba, jarumi Lawan Ahmad jarumi ne tun can da a masana'antar ta Kannywood, wanda ya haura shekara sama da 19 ana fafata da shi. Sai dai kuma duk tsayin lokacin da ya yi, Allah bai nufa ya yi wani suna ba. Hasali ma bai fiye jagorantar fim ba, sai dai ya kasance a mataimakin actor ko wani abin. Amma hakan bai sa ya sare ba. Ya ci gaba da jajircewa da kuma ƙoƙari, wanda sai a cikin wannan shekara da ta gabata 2020 zuwa ƙarshen zuwa wannan shekarar, sai a wannan lokaci ne Allah ya ba shi nasarar samun abin da zai yi, wanda kuma gashi cikin ikon Allah fim ɗinsa ya zama zakaran gasa, yayin da a ko'ina ake ambatarsa. Sannan kuma hakan ta sa mutane da dama wanda da ba su gane da harkar YouTube ba, musamman mu nan arewa gida Hausawa. Hakan ta sa kowa ya koma harkar YouTube, domin kuwa ana samun na shan kwakko da ita YouTube ɗin. Hakan ce ta sa manya-manyan jarumai su ma suka fara koyi, suke koyi da irin abubuwan da yake yi, wanda a yanzu ya samu nasara sosai da sosai kan wannan abu nasa na shirin Izzar So. Shirin Izzar So dai ana ɗora shi ne a duk ranar Lahadi na kowace ƙarshen kowane sati na Lahadi. Kamar da yadda kuka sani, shirin Izzar So shiri ne da ake ɗora a channel ɗin Bakori TV a YouTube. To dalilin kawo wannan bayani ma domin mu wayar da kai ga masu downloading na shi Izzar So ko masu kallon sa, da su kiyaye da faɗawa hannun ɓata gari waɗanda suke canza suna ko kuma su ɗora bidiyon da ba shi ba, su nuna kan cewa eh, shi ne bidiyon. Hakan na sawa mutane suna shiga cikin ruɗani, yayin da dama an buɗe channel da sunan irin ta Bakori TV, sannan kuma an ɗora shirin an rubuta Izzar So. Hakan sai ya sa ka cikin ruɗani. Allah Allah mutane suke su ga ba a saki Izzar So a sati ba kamar yadda aka saba, sai su yi amfani da wannan damar domin su je su ɗora wani fim ɗin wanda ba shi ba, su rubuta Izzar So. Da sun yi haka kuma sai ga sun samu mabiya ta dalilin wannan Izzar So ɗin. To saboda haka duk wani mai shirin kallon Izzar So, idan ka tashi neman shirin Izzar So, to kai tsaye ka shigo YouTube ka rubuta Bakori TV. Idan ta buɗe za ka ganta tana da subscribers sama da 400,000. To wannan ita ce Bakori TV, sai ka danna alamar just subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka yi like. To duk lokacin da Bakori TV suka ɗora Izzar So, kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kuma idan ka zo, kada ka rubuta Izzar So episode kaza. Idan ka zo ne, a'a, Ka rubuta Bakori TV, idan ta buɗe a nan za ka ga Izzar So ɗin kala-kala, sai ka ɗauko shi, sai ka ko kuma ka kalla. Amma idan ka shigo YouTube ka rubuta Izzar So episode kaza, to za ka samu gurɓatattu wanda ba shi ne ainihin Izzar So ɗin ma, masu ci da gumin wasu. To kuma wannan sai ka ɗauko ka zo ga ba shi ba ne. Saboda haka idan za ka ɗauko, sai ka bi wannan hanyar da muka faɗa. Wato ka rubuta Bakori TV, za ka ga channel mai subscribers sama da 400,000. To wannan ita ce channel ɗin gaskiyar. Sannan kuma kafin ma ka buɗe, kafin ma ka ɗauko da fim ɗin, ka fara abu ɗaya, wato ka ɗan fara buɗe bidiyon ka fara kallon sa. Da zarar ka gani ka ga eh shi ne, to ka ga ka tabbatar eh wannan shirin ne na Izzar So. Saboda haka sai ka kula sosai, sai kuma ka ɗauko shi. Saboda haka yana da kyau a kula, saboda wasu suna zuwa suna ɗaukowa wani shirin wanda ba Izzar So ɗin ba. Bayan sun ɗauko kuma ya zo su yi ta zagi, su ga kamar daga Bakori ne aka yi haka, wato daga shi producer. To ba daga shi ba ne, waɗannan wasu ne daban suke zuwa su yi. Asali ma ya san bai ma san ana yi ba, saboda shi ya fito da tsarukan da za ka samu fim ɗinsa cikin sauƙi. Amma wasu ba su ware su je su yi aikinsu, su kuma suna biyan kuɗi, a sha kuɗi a je a kashe a yi fim. Su kuma 'yan cin banza sai su zo su ɗauki fim ɗin, sai kawai su zo su ɗora shi domin su samu biyan buƙata. To masu yin haka, har ga Allah idan ka yi wannan, to ba wai ka ci halak ɗinka ba ne, a'a, haram ka ci. Saboda haka in har ka je ka ɗora abin da ba naka ba, to ka ci haram, sai a kiyaye. To ƙarshen dai wannan jawabin kenan da kuka saurara. Da fatan an ji daɗin wannan jawabi. Allah Ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya. Na gode. Izzar So episode 37. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na Izzar So episode 37. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Izzar So episode 37. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Izzar So shiri ne mai dogon zango wanda Nura Mustapha Waye ya rubuta sannan kuma ya bada umarni. Wanda kuma ya ɗauki nauyin shirin shine jarumi Lawan Ahmad. Shirin Izzar So shiri ne da ya samu karɓuwa a duniya gabaki ɗaya, domin kuwa ya zo da sabon salo da kuma sabon sauyi, yayin da ya kawo sauyi a masana'antar ta Kannywood. Idan ba ku manta ba, masana'antar Kannywood ta yi kamar dai za ta ruguje, kasancewar rashin samun ci gaba da kuma nasarori, abin nasu sai ya zama babu wani nasara a kai. Hakan ce ta sa ake wa Kannywood kallon wani irin abu. Sai kuma daga baya lokaci ɗaya sai wannan jarumi mai suna Lawan Ahmad ya fito da wannan sabon shiri na Izzar So, yayin da ya ƙirƙiri sabuwar channel a YouTube mai suna Bakori TV. Ya fara ɗora wannan shirin nasa a cikin ita wannan channel. Hakan ce ta sa mutane da dama suka yi ta neman shirin, suka yi ta jiran lokacin da za a sake shi, domin kuwa ya amfani da manya-manyan daraktoci da manya-manyan 'yan wasan Hausa mata da maza irin su Ali Nuhu, Adam Zango, Falalu A. Ɗorayi, Rahama Sadau da dai sauransu. Suka tallata masa wannan bidiyo nasa. Hakan ce ta sa ya samu karɓuwa a wurin mutane da dama, yayin da a yanzu yake da mabiya a cikin wannan channel nasa na Bakori TV sama da mutane 400,000 da 'yan kai. Wannan ba komai ba ne illa nasara da ya samu. Idan dai ba ku manta ba, jarumi Lawan Ahmad jarumi ne tun can da a masana'antar ta Kannywood, wanda ya haura shekara sama da 19 ana fafata da shi. Sai dai kuma duk tsayin lokacin da ya yi, Allah bai nufa ya yi wani suna ba. Hasali ma bai fiye jagorantar fim ba, sai dai ya kasance a mataimakin actor ko wani abin. Amma hakan bai sa ya sare ba. Ya ci gaba da jajircewa da kuma ƙoƙari, wanda sai a cikin wannan shekara da ta gabata 2020 zuwa ƙarshen zuwa wannan shekarar, sai a wannan lokaci ne Allah ya ba shi nasarar Samun abin da zai yi, wanda kuma gashi cikin ikon Allah fim ɗinsa ya zama zakaran gasa, yayin da a ko'ina ake ambatarsa. Sannan kuma hakan ta sa mutane da dama wanda da ba su gane da harkar YouTube ba, musamman munan arewa gida Hausawa. Hakan ta sa kowa ya koma harkar YouTube, domin kuwa ana samun na shan kwakko da ita YouTube ɗin. Hakan ce ta sa manya-manyan jarumai su ma suka fara koyi, suke koyi da irin abubuwan da yake yi, wanda a yanzu ya samu nasara sosai da sosai kan wannan abu nasa na shirin Izzar So. Shirin Izzar So dai ana ɗora shi ne a duk ranar Lahadi na kowace ƙarshen kowane sati na Lahadi. Kamar da yadda kuka sani, shirin Izzar So shiri ne da ake ɗora a channel ɗin Bakori TV a YouTube. To dalilin kawo wannan bayani ma domin mu wayar da kai ga masu downloading na shi Izzar So ko masu kallonsa da su kiyaye da faɗawa hannun ɓata gari waɗanda suke canza suna ko kuma su ɗora bidiyon da ba shi ba, su nuna kan cewa eh, shi ne bidiyon. Hakan na sawa mutane suna shiga cikin ruɗani, yayin da dama an buɗe channel da sunan irin ta Bakori TV, sannan kuma an ɗora shirin an rubuta Izzar So. Hakan sai ya sa ka cikin ruɗani. Allah Allah mutane suke su ga ba a saki Izzar So a sati ba kamar yadda aka saba, sai su yi amfani da wannan damar domin su je su ɗora wani fim ɗin wanda ba shi ba, su rubuta Izzar So. Da sun yi haka kuma sai ga sun samu mabiya ta dalilin wannan Izzar So ɗin. To saboda haka duk wani mai shirin kallon Izzar So, idan ka tashi neman shirin Izzar So, to kai tsaye ka shigo YouTube ka rubuta Bakori TV. Idan ta buɗe za ka ganta tana da subscribers sama da 400,000. To wannan ita ce Bakori TV, sai ka danna alamar just subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka yi like. To duk lokacin da Bakori TV suka ɗora Izzar So, kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kuma idan ka zo, kada ka rubuta Izzar So episode kaza. Idan ka zo ne, a'a, ka rubuta Bakori TV. Idan ta buɗe a nan za ka ga Izzar So ɗin kala-kala, sai ka ɗauko shi, sai ka ko kuma ka kalla. Amma idan ka shigo YouTube ka rubuta Izzar So episode kaza, to za ka samu gurɓatattu wanda ba shi ne ainihin Izzar So ɗin ma, masu ci da gumin wasu. To kuma wannan sai ka ɗauko ka zo ga ba shi ba ne. Saboda haka idan za ka ɗauko, sai ka bi wannan hanyar da muka faɗa. Wato ka rubuta Bakori TV, za ka ga channel mai subscribers sama da 400,000. To wannan ita ce channel ɗin gaskiyar. Sannan kuma kafin ma ka buɗe, kafin ma ka ɗauko da fim ɗin, ka fara abu ɗaya, wato ka ɗan fara buɗe bidiyon ka fara kallon sa. Da zarar ka gani ka ga eh shi ne, to ka ga ka tabbatar eh wannan shirin ne na Izzar So. Saboda haka sai ka kula sosai, sai kuma ka ɗauko shi. Saboda haka yana da kyau a kula, saboda wasu suna zuwa suna ɗaukowa wani shirin wanda ba Izzar So ɗin ba. Bayan sun ɗauko kuma ya zo su yi ta zagi, su ga kamar daga Bakori ne aka yi haka, wato daga shi producer. To ba daga shi ba ne, waɗannan wasu ne daban suke zuwa su yi. Asali ma ya san bai ma san ana yi ba, saboda ya fito da tsarukan da za ka samu fim ɗinsa cikin sauƙi. Amma wasu ba su ware su je su yi aikinsu, su kuma suna biyan kuɗi, a sha kuɗi a je a kashe a yi fim. Su kuma 'yan cin banza sai su zo su ɗauki fim ɗin, sai kawai su zo su ɗora shi domin su samu biyan buƙata. To masu yin haka, har ga Allah idan ka yi wannan, to ba wai ka ci halak ɗinka ba ne, a'a, haram ka ci. Saboda haka in har ka je ka ɗora abin da ba naka ba, to ka ci haram, sai a kiyaye. To ƙarshen dai wannan jawabin kenan da kuka saurara. Da fatan an ji daɗin wannan jawabi. Allah Ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya. Na gode. Izzar So episode 37. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na Izzar So episode 37. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Izzar So episode 37.
Kamar dai yadda kuka sani, shirin Izzar So shiri ne mai dogon zango wanda Nura Mustapha Waye ya rubuta sannan kuma ya bada umarni. Wanda kuma ya ɗauki nauyin shirin shine jarumi Lawan Ahmad. Shirin Izzar So shiri ne da ya samu karɓuwa a duniya gabaki ɗaya, domin kuwa ya zo da sabon salo da kuma sabon sauyi, yayin da ya kawo sauyi a masana'antar ta Kannywood. Idan ba ku manta ba, masana'antar Kannywood ta yi kamar dai za ta ruguje, kasancewar rashin samun ci gaba da kuma nasarori, abin nasu sai ya zama babu wani nasara a kai. Hakan ce ta sa ake wa Kannywood kallon wani irin abu. Sai kuma daga baya lokaci ɗaya sai wannan jarumi mai suna Lawan Ahmad ya fito da wannan sabon shiri na Izzar So, yayin da ya ƙirƙiri sabuwar channel a YouTube mai suna Bakori TV. Ya fara ɗora wannan shirin nasa a cikin ita wannan channel. Hakan ce ta sa mutane da dama suka yi ta neman shirin, suka yi ta jiran lokacin da za a sake shi, domin kuwa ya amfani da manya-manyan daraktoci da manya-manyan 'yan wasan Hausa mata da maza irin su Ali Nuhu, Adam Zango, Falalu A. Ɗorayi, Rahama Sadau da dai sauransu. Suka tallata masa wannan bidiyo nasa. Hakan ce ta sa ya samu karɓuwa a wurin mutane da dama, yayin da a yanzu yake da mabiya a cikin wannan channel nasa na Bakori TV sama da mutane 400,000 da 'yan kai. Wannan ba komai bane illa nasara da ya samu. Idan dai ba ku manta ba, jarumi Lawan Ahmad jarumi ne tun can da a masana'antar ta Kannywood, wanda ya haura shekara sama da 19 ana fafata da shi. Sai dai kuma duk tsayin lokacin da ya yi, Allah bai nufa ya yi wani suna ba. Hasali ma bai fiye jagorantar fim ba, sai dai ya kasance a mataimakin actor ko wani abin. Amma hakan bai sa ya sare ba. Ya ci gaba da jajircewa da kuma ƙoƙari, wanda sai a cikin wannan shekara da ta gabata 2020 zuwa ƙarshen zuwa wannan shekarar, sai a wannan lokaci ne Allah ya ba shi nasarar samun abin da zai yi, wanda kuma gashi cikin ikon Allah fim ɗinsa ya zama zakaran gasa, yayin da a ko'ina ake ambatarsa. Sannan kuma hakan ta sa mutane da dama wanda da ba su gane da harkar YouTube ba, musamman mu nan arewa gida Hausawa. Hakan ta sa kowa ya koma harkar YouTube, domin kuwa ana samun na shan kwakko da ita YouTube ɗin. Hakan ce ta sa manya-manyan jarumai su ma suka fara koyi, suke koyi da irin abubuwan da yake yi, wanda a yanzu ya samu nasara sosai da sosai kan wannan abu nasa na shirin Izzar So. Shirin Izzar So dai ana ɗora shi ne a duk ranar Lahadi na kowace ƙarshen kowane sati na Lahadi. Kamar da yadda kuka sani, shirin Izzar So shiri ne da ake ɗora a channel ɗin Bakori TV a YouTube. To dalilin kawo wannan bayani ma domin mu wayar da kai ga masu downloading na shi Izzar So ko masu kallonsa da su kiyaye da faɗawa hannun ɓata gari waɗanda suke canza suna ko kuma su ɗora bidiyon da ba shi ba, su nuna kan cewa eh, shi ne bidiyon. Hakan na sawa mutane suna shiga cikin ruɗani, yayin da dama an buɗe channel da sunan irin ta Bakori TV, sannan kuma an ɗora shirin an rubuta Izzar So. Hakan sai ya sa ka cikin ruɗani. Allah Allah mutane suke su ga ba a saki Izzar So a sati ba kamar yadda aka saba, sai su yi amfani da wannan damar domin su je su ɗora wani fim ɗin wanda ba shi ba, su rubuta Izzar So. Da sun yi haka kuma sai ga sun samu mabiya ta dalilin wannan Izzar So ɗin. To saboda haka duk wani mai shirin kallon Izzar So, idan ka tashi neman shirin Izzar So, to kai tsaye ka shigo YouTube ka rubuta Bakori TV. Idan ta buɗe za ka ganta tana da subscribers sama da 400,000. To wannan ita ce Bakori TV, sai ka danna alamar just subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka yi like. To duk lokacin da Bakori TV suka ɗora Izzar So, kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kuma idan ka zo, kada ka rubuta Izzar So episode kaza. Idan ka zo ne, a'a, ka rubuta Bakori TV. Idan ta buɗe a nan za ka ga Izzar So ɗin kala-kala, sai ka ɗauko shi, sai ka ko kuma ka kalla. Amma idan ka shigo YouTube ka rubuta Izzar So episode kaza, to za ka samu gurɓatattu wanda ba shi ne ainihin Izzar So ɗin ma, masu ci da gumin wasu. To kuma wannan sai ka ɗauko ka zo ga ba shi ba ne. Saboda haka idan za ka ɗauko, Sai ka bi wannan hanyar da muka faɗa. Wato ka rubuta Bakori TV, za ka ga channel mai subscribers sama da 400,000. To wannan ita ce channel ɗin gaskiyar. Sannan kuma kafin ma ka buɗe, kafin ma ka ɗauko da fim ɗin, ka fara abu ɗaya, wato ka ɗan fara buɗe bidiyon ka fara kallon sa. Da zarar ka gani ka ga eh shi ne, to ka ga ka tabbatar eh wannan shirin ne na Izzar So. Saboda haka sai ka kula sosai, sai kuma ka ɗauko shi. Saboda haka yana da kyau a kula, saboda wasu suna zuwa suna ɗaukowa wani shirin wanda ba Izzar So ɗin ba. Bayan sun ɗauko kuma ya zo su yi ta zagi, su ga kamar daga Bakori ne aka yi haka, wato daga shi producer. To ba daga shi ba ne, waɗannan wasu ne daban suke zuwa su yi. Asali ma ya san bai ma san ana yi ba, saboda shi ya fito da tsarukan da za ka samu fim ɗinsa cikin sauƙi. Amma wasu ba su ware su je su yi aikinsu, su kuma suna biyan kuɗi, a sha kuɗi a je a kashe a yi fim. Su kuma 'yan cin banza sai su zo su ɗauki fim ɗin, sai kawai su zo su ɗora shi domin su samu biyan buƙata. To masu yin haka, har ga Allah idan ka yi wannan, to ba wai ka ci halak ɗinka ba ne, a'a, haram ka ci. Saboda haka in har ka je ka ɗora abin da ba naka ba, to ka ci haram, sai a kiyaye. To ƙarshen dai wannan jawabin kenan da kuka saurara. Da fatan an ji daɗin wannan jawabi. Allah Ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya. Na gode.